Nijar ta saita ma jakadan ƙasar Benin hanya da zummar ya bar ƙasar cikin awa 48, kamar yadda gidan jaridu suka bayyana. Rikicin diplomasiya sai ƙara hauhawa yake a maƙotan ƙasashe, musamman ma ƙasashenmu na Afirka. Za mu yi magana akan wannan batu da wasu muhimman labarai namu na ƙasar jamhuriyar Nijar masu alaƙa da ƙasarmu akan ci gaban da aka samu da kuma irin abubuwan da ake fuskanta a cikin ƙasar. Kafin duk wannan, za mu yi amfani da wannan damar wajen isar godiyarmu ta musamman ga masu bibiyar tashar Zindar TV Pentcat da kuma murnar cika mabiya 100,000 da muka yi a wannan tasha. Muna fata Allah ya sanya wannan mabiya su zamanto alkhairi gare mu. Haka zalika kuma masu bibiyar mu ya zamanto muna yada abin da zai amfanar da ku da mu baki ɗaya. Muna isar da godiyar mu ta musamman. Allah ya kawo mana mabiya masu tarin albarka. Mun gode bisa irin gudumawar da kuka ba mu. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya bar ƙauna. Ba iyawar mu bace ba, ba dabara mu bace ba, taimako ne da Allah daga Allah da kuma gudunmawar ku wanda kuke ba mu ita ce ta sa har muka kai wannan mataki. Za mu fara da batunmu na yadda tsohon shugaban ƙasar Nijar Iso Muhammad ya musanta zargin da lauyoyin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad suke mishi na sanya hannu ko kuma ba da gudunmawa wajen tsare tsohon shugaban ƙasar tsawon lokaci da aka yi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da ma zargin shi wajen sanya hannu wajen tumɓuke gwamnatin ta Bazoum Muhammad, tsohon aminin shi. A sanarwar da aka fitar daga wato ƙungiya ko kuma wato foundation wanda Iso Muhammad yake jagoranta, sun bayyana cewa Iso Muhammad mutum ne wanda yake da son mulkin demokaradiyya, kuma mutum ne wanda ba shi da hannu wajen wannan juyin mulki da aka yi ko kuma masaniya ta wajen tsare tsohon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad. A sanarwar an bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar shi kanshi yana daga cikin mutanen da suke fatan ganin an sallami tsohon shugaban ƙasar daga gidan maza wanda yake kulle, sai dai ya bayyana cewa san ba shi da hannu ko kuma alaka da hakan. Ya ma bayyana cewa wannan tuhuma ko zargi da ake mishi abu ne wanda bai da asali barantana tushe, saboda haka a yi nisa da wannan labarai kuma a daina zargi ko kuma a daina zargin mutanen da ba su da masaniya ko kuma ba su da hannu akan abubuwan da ba su ji ba su gani ba. Kowa dai ya san yadda al'amari suka yi zahi tsakanin ɓangarorin guda biyu, ko kuma za mu iya cewa rikicin cikin gida ne wanda ya sanya har duniya take sauraron su. Saboda haka muna sanya ido mu ga wani irin matakai za a ɗauka. Baya da haka kuma akwai wasu makudan kuɗi da Iso Muhammad yake ɗauka daga wasu ƙungiyoyi na Turawa ga shugaba ko kuma ga wani shugaba wanda ya mulki na demokaradiyya ba tare da fuskanta wata matsala ba, wanda ake bashi a matsayin karramawa, wanda aka yi barazanar amshe mishi wannan girmamawa da aka yi mishi da kuma tsabar kuɗaɗe da ake zuba mishi a asusun shi lokaci bayan lokaci. Wannan ce ta sanya tsohon shugaban ƙasar ya hoto ya nisanta kan shi da juyin mulki da kuma tsare tsohon shugaban ƙasar. Kuma dai menene, mu ƙasar mu ce a gaban mu. Ministan kasuwanci na ƙasar jamhuriyar Nijar ya fitar da sanarwa na daidaita farashi na iskar gas wadda ake amfani da ita domin girki ko kuma buƙatar yau da kullum a cikin gidaje. Inda aka bayyana cewa a halin yanzu a ƙasar ta jamhuriyar Nijar an daidaita farashi na iskar gas a faɗin ƙasar gabaki ɗaya, musamman ma gas ɗin da ake samar da shi a cikin ƙasar. Kamar yadda aka bayyana da manyan butoci ko kwalabe na gas an tsaida musu farashi akan jika 3.5 da dala 50. Haka zalika wato ƙaramar kwalba jika 1.5 da dala 40. Wannan shine farashin da aka tsaida gabaki ɗaya a cikin ƙasar gabaki ɗaya, musamman ma yanda farashin gas ɗin ya daina ya kasa samun daidaito a wannan lokaci, wanda har ma ake fuskantar barazanar karewar shi da karamcin shi a sassa daban-daban na cikin ƙasar, wanda za a iya cewa mutane ne suke fataucin shi ko fasa kwabrin shi zuwa wasu ƙasashe wanda suke makwataka da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine babban dalilin da ya sanya iskar gas ɗin ta kasa samun daidaiton farashi a cikin ƙasar. Wani lokaci ya tashi, wani lokaci ya daidaito, amma a halin yanzu an tsaye da ruwan miya kuma an ɗauki doka, an yi gargaɗin ɗaukar doka akan duk wanda aka kama yana siyarwa sama da haka. Har ma kuma gwamnatin ƙasar ta ba da cikakken iko ga jami'an tsaron da suke kula da iyakoki akan su sanya ido akan ina ne ake shiga da wannan gas ɗin wanda ake samar da shi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda ake zargin fitar da shi da ake cikin ƙasar ba bisa ka'ida ba. Hakan ce ta sanya ya yi karamci a cikin ƙasar, kuma an ɗauki tsatsauran matakai akan duk wanda aka kama suna fasa kwabrin shi zuwa ƙasashen ƙetare. Wannan dai sanarwa ce da ta fito daga ofishin kasuwanci na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma an tabbatar da cewa za a ci gaba da kula da farashin shi iskar gas ɗin domin kula da walwala da wadatuwar al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar a cikin kowane hali. Al'ummar Nijar da dama sun bayyana farin cikin su bisa ɗaukar wannan kyakkyawan matakan, kuma suna fatan hakan zai sanya a samu sauƙi na tsadar da ake fuskanta tsawon lokaci a sassa daban-daban na faɗin ƙasar na iskar gas, kuma suna fatan wannan mataki zai ci gaba da aiki nan take ba tare da sake fuskanta ba tare da faɗawa cikin makamancin wannan tsanani na wahala na iskar gas wadda aka yi fama da ita a cikin ƙasar, musamman ma manya-manyan birane. Kuma al'umma ko kuma gwamnatin ƙasar tana fata wannan abu zai wadatar da al'umma kuma zai sanya a samu sauƙi har ma ya kasance ana tafiyar da kasuwancin shi cikin lumana ba tare da komawa gidan jiya ba. Sai dai kuma al'ummar ƙasar suna fatan ya kasance gwamnatin ta kula da inda ake shiga da gas ɗin, kuma an ɗauki kyakkyawan matakai akan duk wanda aka kama suna fasa kwabri domin daƙile Wato domin dakatar da wannan hauhawa da kuma daƙile fitar da shi ba bisa ka'ida ba. Wannan shine abin da sanarwar ta kunsa da kuma muhimmancin ta ga al'ummar ƙasa, kuma wannan abu ana kyautata zaton zai haifar da ɗa mai ido ga al'ummar ƙasa. Gwamnatin CNSP ta ba da awa 48 a matsayin lokaci na ƙarshe ga jakadan ƙasar Benin wanda yake zaune a ƙasar Jamhuriyar Nijar a matsayin martani da ƙasar ta Benin ta ɗauka na rufe ofishin jakadancin ta a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. 6 ga wannan watan da muke ciki, shekarar 2026, ita ce rana da aka bayyana a matsayin rana ta ƙarshe da ofishin jakadanci na ƙasar Benin zai daina aiki a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ba tare da bayyana wasu muhimman dalilai wanda ya sanya suka ɗauki wannan matakan ba. Ƙasar Jamhuriyar Nijar kafin ka ce kwabo ita ma ta yi kiranye ga jakadanta wanda yake ƙasar Benin, inda ta bayyana cewa yayi maza maza ya dawo, har ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta bashi kwana 2 akan yayi duka abin da yake ya rihe ofishin ya kuma dawo cikin gida. Ƙasar ta Benin ita ta fara ɗaukar wannan mataki, inda ta bayyana tsakaitattun lokaci ko kuma 'yan kwanaki kaɗan a matsayin lokacin da za ta daina aiki a ofishin jakadancinta a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda wannan abu yana daga cikin abubuwan da suka husata ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ita ma ta ce to kafin ma ya fita daga cikin ƙasar, ita ta bashi kwana 2 akan yi duka abin da yake ya bar ƙasar, kuma za ta ɗauki kyakkyawan mataki akan shi idan dai har ya kasance ta kama shi sama da wannan lokaci. Me ya zahi haka? Kowa dai ya sani ƙasar Nijar da ƙasar Benin ƙasashe ne makwata, kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana da buƙatar ganin cewa wato rikici na diplomasiya ko kuma rikici na rikicin da yake akwai tsakaninta da ɓangarorin ƙasashe bai kai wani mataki ba. Sai dai kasantuwar ƙasar ta Benin ba ta da alƙibla, kuma ƙasa ce wadda take fuskantar wasu ra'ayoyi wanda ba sai kama da na al'ummar ba ko kuma na shugabannin da suke da kishin ƙasa. Wannan ya sanya aka kasa samun matsaya a tsakanin ƙasashen guda biyu sama da shekaru 2.5 wanda aka yi ta kai ruwa rana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Rikicin da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu abu ne wanda ya samo asali tun lokacin da gwamnatin CNSP ta zo kan karagar mulki, wannan shine abin da ya sa al'amari ya rikirkice kuma aka kasa samun matsaya. Idan muka waiwaya kaɗan, ɗan lokaci kaɗan, 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata, ƙasar Benin ta zargi ƙasar Nijar da hannu wajen kifar da gwamnatin tsohon, wato wajen kifar da gwamnatin shugaban ƙasar, wato Patrice Talon, wanda shugaban ƙasar Faransa Patrice Emmanuel Macron suka yi duka abin da suka gani, wato suka yi duka abin da suka yi kan cewa hakan ba ta faru ba. Daga bayan nan ne ƙasar ta Benin ta ce akwai hannun Nijar wajen gina ko kuma assasa wannan juyin mulki a cikin ƙasar. Sai dai ƙasar Nijar ba ta ce uffan ba, domin tana ganin wannan abu ne wanda bai kai ma ƙasar ta yi martani akan ƙaramar ƙasa irin Benin ba. Ana nan ana nan ƙasar Benin da ta ga abin ba zai yi mata ba, kuma ta ga akwai buƙatar ta faɗaɗa wannan rikici tsakaninta da tsohuwar aminiyarta, inda ta ce to za ta rufe ofishin jakadancinta da zummar ganin cewa wannan rikici da yake akwai tsakaninta da wannan ƙasashen ya kai wani mataki na ƙololuwa, ko kuma ta bayyana, wato ta bayyana ma duniya kan cewa ita fa rikici take da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Hakan ya sanya ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta fusata, wanda a halin yanzu dai nan da kwana ɗaya zai kasance ƙasashen guda biyu ba su da wakilai a cikin ƙasashen, wato duk ofishin jakadodi na ƙasashen guda biyu sun ɗauke ma'aikatansu daga cikin ƙasashen sun koma cikin gida. Idan muka diba abin da yake akwai tsakanin ƙasashen, abu ne wanda yake matuƙar muhimmanci matsaya mafahimta. Kowa ya sani ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wadda take da fahimtar juna da makwatan ƙasashe, sai dai kuma shugaban ƙasar na Jamhuriyar Nijar, General Dame Abdulrahman Tchiani, yana kaffa kaffa da iyakar ƙasar Benin, wanda ake ganin wannan shine manuniya ta farko wadda za ta nuna ma duniya kan cewa ƙasar Nijar ta yarda ko ta amince da ƙasar Benin idan lokacin da shugaban ƙasa ya ba da umarni aka buɗe iyaka aka ci gaba da shige da fice daga cikin ƙasashen guda biyu kamar yadda aka saba. Sai dai abu ne mai matuƙar wuya, duba da yadda aka waye gari ƙasar ta Benin take ashe da tsohin ma'aikatan, wato ma'aikatan ƙasar Faransa wanda suka wuta daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato mun kori makiyan mu ko kuma kun ba su masauki, babu yadda za a yi mu amince da ku. Wannan shine dalilin da ya sanya gwamnatin bata amince ta buɗe iyakar ta ba, duk da cewa ƙasar ta Benin ta muzanta haka. Sai dai kuma a baya bayan nan muhimman abubuwa sun bayyana ƙarar, inda aka bayyana ma duniya kan cewa kalamai da kuma masaniya da yake akwai a tattare da Nijar ta yi ƙarfi ko kuma ta bayyana ma duniya kan cewa gaskiya ne, musamman bayan da sojojin ƙasar Faransa suka yi ta ruwan wuta a ƙasar ta Benin 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce lokacin da wannan rikicin na ƙasar ta Benin ya samu, wato ya faru. Saboda haka dai rikici tsakanin ƙasashen guda biyu ba a san lokacin karewar shi ba. Ba mu sani ba ko nan gaba kaɗan idan ya kasance ƙasar Benin ta yi sabon zaɓe, ta samu sabon shugaban ƙasa, hakan zai iya zamantowa dalili wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za ta iya amincewa da ƙasar ta Benin, amma har sai lokacin da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta samu cikakken bayani ko kuma masaniya akan cewa duk wasu jami'an tsaron ƙasar Faransa wanda suke ƙasar Benin sun tattara yana sai nasu sun bar gida. Idan ba hakan ya faru ba, abu ne mawuyaci ƙasar Nijar ta sake ta amince ƙasar ta Benin, musamman ma yanda a halin yanzu ƙasashen da suke makwataka da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke ta kai ruwa rana akan rashin yarda da kuma kulla alaka da makiya na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ba don komai ba domin kawo hare-hare a cikin ƙasashe da kuma tayar da zamna tsaye.
Na sani wasu daga cikin 'yan kasuwa ko kuma talakawa wanda ba su da masaniya ko kuma suke da karamcin fahimta akan wannan al'amari suna da kaguwa ko kuma matsuwa akan ganin cewa wannan iyakokin ƙasashen guda biyu sun buɗe. Amma abin da ya kamata mu ƙara fahimta shine, wato manufa ko kuma wato mahimmanci na ƙasa ya fi mahimmanci na kai da kai. Zai iya yiwuwa ya kasance a matsayinka na mai shige da fice a ƙasashen, kana da wata harka ta karan kanka wadda kake so a buɗe domin ka ci gaba da tafiyar da harkokinka, amma ya kamata ka yi ma kanka kiyamar leli, ka yi karatun ta nutsu, ka yi lissafi kan cewa ƙasarka, ƙasar da kake takama da ita, ta yi komai muhimmanci. Idan dai burinka shine ka ci gaba da kasuwancinka ko harkokinka, to ka tuna lokacin da aka waye gari harkokinka suna tafiya yanda suka kamata, ya kasance kuma ƙasar an kawo mana wani rikici wanda za mu ɗauki tsawon lokaci ba mu magance ba, ina makomar ci gabanka, kuma ina makomar abin da kake takama da shi, harkar kasuwanci ko kuma shige da ficen da kake yi tsakanin ƙasarka ko kuma tsakanin harkokin da suka shafi rayuwarka? Saboda haka abu ne mai matuƙar muhimmanci mu ba shugabanninmu goyon baya 100% wajen tafiyar da abin da suke gani suna da yarda akan shi ko kuma suke ganin cewa shine yafi dacewa. Al'ummar ƙasar wannan ko sojoji, idan har za a fara lissafa wanda suke son ƙasa ko kuma kishin al'umma, su ne za mu fara rubutawa a lambar farko, domin su rayuwarsu suka ba da kacokam domin kare ƙasa. Kai kuma ita yiwu idan har kana da wata buƙata na a buɗe iyakar ma ba za ta huce buƙatar taka ta karan kanka ba. Saboda haka su makomar ƙasa suke dibawa, babu wani yanayi wanda zai sanya su ringa diba makomarsu. Idan har aka waye gari an buɗe iyaka, abin da ake tsoron ya faru ya zo ya faru, to ina makomar mu, ina makomar abin da muke so mu cimma ko kuma matakan da muke so mu kai? Saboda haka abu mai muhimmanci shine iyakar nan ta ci gaba da kasancewa a rufe, har ma kuma a sanya matakan tsaro masu matuƙar muhimmanci ko kuma masu tsauri ga iyakar, kuma a sanya ido sosai da sosai, musamman ma abubuwan da suka faru a ƙasar ta Benin da ma wasu maƙwabtan ƙasashe wanda muke ga abubuwan da muke tsoron faruwar su suna faruwa. Saboda haka muna fata wannan abu zai zamanto izina ga al'ummar mu, kuma ya zamanto izina ga shugabannin mu, har ma sojojin da suke kula da iyakokin ƙasashen gabaki ɗaya. Muna fata Allah ya kare ƙasar mu, ya kare al'ummar ƙasashen mu daga kowace irin fitina a cikin ƙasar mu, har ma da ƙasashen Sahel.